كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو، تحذرنا من الشر.
San dama an tabbatar mai da wannan gwani na Alƙur'ani. Allah ya saka alkhairi. Abu na gaba shine jawabi na ciyaman na kwamitin wannan masallaci mai albarka, wato Alhaji Aminu Dangana, inda zai ɗan yi magana game da wannan taro da kuma ɗan abubuwa na masallaci ɗan kamfani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin kwamiti da yake gudanar da abubuwa na masallaci, ina muku marhaba da zuwa wannan walima da wannan kwamiti ya shirya don karrama wato babban limami na wannan masallaci wanda ya samu wato promotion a turance daga, kamar yadda aka sani, ya zama professor a fannin Islamic studies. Wannan mukami ne wanda muke gani da duniya take gani cewa daman kusan duk wanda yake harkar koyarwa a jami'a, burin shi shine ya zama professor. To alhamdulillahi, wannan chief imam namu, Professor Umar Abbas, ya kai wannan matsayin a Bayero University Kano. Shine muka ga cewa ya kamata mu karrama shi, mu taya shi murna, mu taya dukkan jama'a musulmi murna akan wannan matsayi da ya samu. A waɗansu waɗanda mazauna ne a nan unguwar, amma kuma ba su san yadda shi Professor Umar Abbas har ya kawo matsayin chief imam ba. Saboda haka wannan ɗan taro na gani zan ɗan tsokaci kaɗan. Wato shi dai Malam Umar Abbas, za a ga cewa ba mazaunin unguwar nan ba ne, amma sai gashi cikin rahamar Ubangiji ya zama shine chief imam na Juma'ar Mosque na wannan unguwa. Akwai wanda suka yi makaranta tare, a barista, wanda Barista Lawan, wanda a nan layin da kaftin yake, shine suka yi makaranta tare. Muna neman wanda zai mana chief imam. Kwamiti suka zauna, aka kawo sunaye da yawa. Nake ji a lokacin da an kawo sunaye wajen guda huɗu a wata 'yan rumfa da take can wajen, lokacin ba a gina wannan masallacin. Aka tantance, daga ƙarshe aka fito da Malam Umar Abbas da Malam Ubale Idris. Sannan aka samu muka kai su gaban mai martaba a wancan lokacin, Allah ya ji kanshi, Ado Bayero, Sarkin Kano. Muna zuwa wajen, da ya ga Umar Abbas ya ce, a yadda muka tsara ko a tsarin fada, kafin a yarda wa mutum ya zama chief imam na Juma'ar Mosque sai an mar interview. Ya ce, amma ai mu muka yaye ka, saboda haka in muka ce za mu ma interview, to za mu ba mu yadda da digiri ɗin da muka baka. Saboda haka babu wani zancen interview. Allah sanya alheri, Allah ta yi riko. Muka taso muka taho. To za a ga cewa shi Malam Umar Abbas ai a da a Hotoro ma yake.
Amma saboda wannan mukami da aka bashi na limanci na wannan masallaci, ya yi ƙoƙari ya dawo Sani Mai Nage, wanda da tunaninmu za a samo mishi ma gida a cikin old site na Bayero University. To saboda akwai mutane da yawa da suke kan layi, ya zama na cewa dai har yanzu ba a samu wannan gida ba. To wannan shine a taƙaice tarihin shi Professor Umar Abbas, wanda dalilin shi muka taru a nan wajen don mu taya kanmu murna, mu taya shi murna, mu taya kuma sauran al'ummar musulmi murna. Allah ya taya shi riko, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma duk waɗanda suke kan wannan hanya, Allah su ma ya kai su ga wannan cimma wannan burinsu, da dukkan kuma musulmi waɗanda suke da bururukansu na rayuwa, Allah ya biya musu bukatunsu. So a taƙaice wannan shine ɗan bayani na. A nan za mu kirawo ɗaya daga cikin dattijan wannan kwamiti na masallaci, wato Alhaji Adamu Aliyu Kiyawa, ɗan masanin Dutse, hakimin Kiyawa, da ɗaya takaitaccen bayani, sannan sai mu ci gaba da abin da ya kawo mu wajen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika wannan rana ce mai matuƙar farin ciki a gare mu, wanda Allah cikin rahamarsa ya zaɓi babban limamin wannan masallaci, kuma a bisa ƙa'idoji da Allah ya taimake shi ya cika da da jami'a take nema kafin mutum ya zama profesa, kuma ƙa'idoji ne ba masu sauƙin cikawa ba kamar yadda muka sani. Amma duk da haka, a gani na yana daga cikin waɗanda ma suka samu profesa da ɗan wuri-wuri, don wasu duk da dai ban san shekarun akarmakalla ba, amma da yawanci sai ka ga sai 50 ta ɗan yi nisa. To alhamdulillah, kuma dukkan mu shaida ne cewar a yanzu akwai profesa, akwai profesa, amma mu irin ɗimbin ilimin addinin da muke zuƙa daga wurin wannan bawan Allah, to hakika ya cancanci a ko'ina a duniya ya sami wannan ci gaba na profesa. Kuma alhamdulillahi ya samu profesa in Islamic Quranic Sciences, wanda shi ne na farko da wannan jami'a ta fara bayarwa. Hakika kamar shi ma yadda yakan ce ba mun ƙalubale ne gare shi ba, amma kuma duk wanda aka bai irin wannan mukami, to Allah yadda an san zai iya ne, an san ya kai. To muna taya shi addu'a, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taya shi riƙo, ya ƙara ya sa wannan ya zama wani ƙaimi ne na ya ci gaba da yi wa addini hidima, domin shi sa'a da ya ita ce professorship ya samu a ɓangaren da kuma na neman lahira ne da to duniya biyu kenan. Nan ga shi a duniya an ba shi professor kamar yadda sauran fannoni suke ake bayarwa, sannan kuma shi a kan ma saka mutane a tafarkin Ubangiji yake, wanda in Allah ya yarda muna sa ran zai ci gaba da amfani da wannan ilimi da Allah ya bashi da wannan girma da Allah ya bashi wajen ilmantar da mutane hanyar addini, wanda kuma insha Allahu zai kai shi ga samun sakamako mai kyau Ranar gobe kiyama. Ana jan da hira da yake dama ce mun zan ce wani abu ba. A nan ne nake ƙara addu'a kuma ga duk sauran waɗanda su ma suke kan hanya, kamar yadda chairman ya ce, Allah Ubangiji ya kai su wannan mukami. Mu mun gudu mun bar Adamu tun 1987, amma ranar nake cewa malam a wayata ina jin ina da contact na professorship akalla 95, da kowanne su zai bani paper ɗaya kawai, ni ma na gabatar da sai in zama special professor ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma ɗan masanin Dutse kenan, hakimin Kiyawa. Allah ya saka da alkhairi, kuma suna daga cikin turaku a wannan masallaci. A nan an umarce ni da cewa daga cikin dai dattijan masallaci a samu kamar mutum huɗu wanda za su ɗan ce wani abu a taƙaice, minti biyu, sai ya zamanta a shiga kai tsaye. A inda zan kirawo mai shari'a Justice Nuhu Yahaya Galadanci domin shi ma ya ce wani abu game da malam. Kuma musamman Justice yana ɗaya daga cikin wanda duk karatuttuka yana halarta, yana zaune kullum, yana amfanuwa da karatu na malam. Kuma yana cikin kwamiti na malamai ma na wannan masallaci. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi masu farin ciki da Allah ya kawo wannan rana mai albarka. Muka taru a nan saboda taya ɗan uwanmu wato murna akan abin da ya same shi na ɗaukaka a idan ya samu professorship. Wannan matsayi, kamar yadda shugaban wannan masallaci ya faɗa da kuma wato masanin Kano ya faɗa, wato abubuwa ne wanda suke wato masu wato sa a yi farin ciki a cikinsu. Muna fatan Allah ya taimake shi akan wannan matsayi, kuma wannan challenge ne Allah ya bashi. Saboda haka professorship, kamar yadda ɗan masani ya faɗa, ba abu ne wanda yake a ƙarami ba. Ba a bai mutum sai ya cancanta, a musamman ma a dangane da sha'anin Alƙur'ani. To alhamdulillahi, muna masa murna, muna taya mu kanmu ne muna murna kan cewa mun sami wato professor a sha'anin Alƙur'ani a wannan masallaci namu. Ba tarihi zan kuma faɗa ba, to amma dai wato wannan ba shi kawai aka ba aka zaburar ba. Akwai wayanda suke mana hidima na karance-karance a wannan masallaci mai albarka. Muna fatan kamar yadda ɗan masani ya faɗa, su ma kamar yadda ya samu wannan professorship, za mu zo wata rana kowannen su ya daga ya sami inda Allah ya taimake shi samu. Kuma a taƙaice nake so in ce wato wannan unguwa tamu a gaskiya mun sami ɗaukaka sosai ƙwarai da gaske, saboda yaranmu, 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu duk a wannan unguwa sun zabura wajen neman ilimi, musamman na addini, ganin cewa ga inda aka sa gaba. Wannan abu ne wanda ke ya zaburar da mu, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da ƙananan yara duk, wato an samu zaburarwa ƙwarai da gaske akan wannan al'amari. Muna fatan Allah ya masa jagora, kuma wanda suke a baya ba su kai wannan matsayi ba, Allah ya kawo mu wannan matsayi, Allah ya kawo su wannan matsayi. 'Ya'yanmu da kuma suke ta karance-karance, muna fatan su ƙara jajircewa, suna ganin inda ake samun irin wannan matsayi. Ba matsayi ne wanda ake samun sa a kwance ba. Matsayi ne sai ka tashi tsaye ka san za ka same shi. Saboda haka ina roƙon 'ya'yanmu da ƙannenmu wanda suke cikin wannan layi da su jajirce, su ma Allah ya kawo su wannan matsayi. A ba ɓata lokaci zan yi da yawa ba, na tabbata akwai masu magana da yawa. Ina mana murna, muna fatan cewa shi wanda aka bai wa wannan matsayi, muka tare don shi, Allah Ubangiji ya masa jagora. Kuma Allah ya ƙara zaburar da shi irin ilimin da muke tsotsa a wajensa, Allah ya ba mu basira.
A mu ma mu samu ɗan abin da za mu samu. Allah ya mana jagora a yau gaba ɗaya. Na gode ƙwarai da aka bani wannan dama. Na gode ƙwarai da gaske, na gode, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai shari'a, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A wannan wuri muna tare ɗaya daga cikin ɗan kwamiti ne, kuma shine MD na gidan rediyo na Kano a halin yanzu, wato Alhaji Ali Sadiq. Za mu so ya ɗan tofa wani abu, kasancewar shi memba ne kuma ɗan jarida ne da kuma ɗan kwamitin masallaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Wannan liyafa da aka shirya, liyafa ce wadda ta dace ga mutumin da ya dace a yi masa. Babu abin da za mu iya yi illa wannan, mu mishi addu'a bisa ga wannan matsayi da ya samu. Wannan majalisi namu shi ma ya samu wannan matsayi. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya baka wannan buƙata. Allah ya sani ni na zo cin abinci ne, kuma ba a ce zan yi magana ba. Saboda haka ina cin abincin ma aka taso. Saboda haka abin da zan faɗa, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wanda ya ba da gudunmawa da wanda ma suke da niyyar ba da gudunmawa, Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Duk abin da zan faɗa, da ɗan masani da shugaban ƙungiya ko shugaban masallaci sun riga sun faɗa. Saboda haka wanda zai magana na gaba, wanda yake ajiyar kuɗin masallaci, ya kamata shi zai magana. Assalamu alaikum.
Da jawabi na MD kuma muna roƙo ga MD, kasancewar shi MD na Rediyo Kano, da wannan masallaci har yanzu bai da gurbi a cikin gidan rediyon nan tashi. Ya kamata ya zamanta ko karatu ɗaya, muna roƙon MD ya ɗaukan mana, ya zamanta Rediyo Kano tana sa karatu, musamman karatu na shi liman ɗin, ya zamanta cewa mu ma a Kano muna jin an sa karatu na liman.
Duk lokacin da kuka shiga, kowane lokaci, rediyo a ke ba ku lokaci, ko awa 1 ko minti 30 ko awa 1, awa 1, awa 1 za a ba ku.
Saka da alkhairi, muna godiya lallai. Wannan taro, alhamdulillah, cewa MD ya yi alkawari cewa insha Allahu gidan rediyo na Kano zai ba da dama na ya zamanta ana sa karatuttuka na limamai na wannan masallaci. Insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu follow up akan wannan domin mu ga cewa malamanmu rediyon Kano su ma ita ma ta yayata su, an ji karatunsu, an fa'idantu da abin da suke da shi. Yanzu kai tsaye a cikin mahalarta akwai Professor Abbas. Muna son ko zai dan ce wani abu.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Da shugabanni, malamai da iyaye, ɗan uwa, da kuma malamina wanda ake wannan walima don karrama shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ma ba ce mun zan yi magana ba, to amma dan na yi magana akan abin da ya shafi Professor Umar Abbas Alkadir, mataimakin ina ganin is in order. Zan yi magana akan abu guda biyu ne. Ba zan magana akan shi professorship ba, tunda mai girma ɗan masani ya yi magana akan professorship da wasu daga cikin abubuwan da suke sawa a baya. Ni zan yi magana akan shahsiya, personality na Professor Umar Abbas. Allah ya sani, tare aka ɗauke mu aiki a Jami'ar Bayero yau shekara 13. Kuma wannan department namu Na Islamic Studies and Sharia ya sami tagomashi da shigowar mutane irin su Professor Umar Abbas Abdulkadir a lokacin yana dakta shekara 13 da ta wuce. Zuwansa wannan department namu, mun samu ci gaba sosai. Ya riƙe mukamai kama daga level coordinator zuwa examinations officer, sannan ya yi shekara 4 da 'yan watanni yana coordinator na babban digiri, wato PhD degree da kuma digiri na biyu, master's degree. Mutum ne wanda farko akwai competence kuma akwai performance. Ya san aikin kuma yana yin aiki, kuma ga gaskiya da ikhlasi. Saboda nan aiki da shi a dukkanin waɗannan wato marahil stages da ya aiki tare da shi, tunda mai tsantseni da gaskiya da kuma dagewa akan duk abin da aka ce na ka'ida ne. Wannan shi ne ainihin cikakken mutum. Ina masa fatan alheri, kuma wannan kwamiti da ya karrama shi, ina ganin ba Professor Umar Abbas Abdulkadir ya karrama ba, by extension ya karrama department na Islamic Studies and Sharia da kuma Jami'ar Bayero. Saboda haka, madalla, mun gode, Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.
Profesa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A don su ɗaya daga cikin wanda suke tare da malam ya zamanta ɗaya daga ciki ya zo ya ɗan ce wani abu game da wannan taro. Zai ɗan ce wani abu insha Allah. Wani bismillah. Cikin wannan masallaci ne mukan yawan yin jumu'o'i da shi a wannan masallaci mai albarka. Akan makalla, muna godiya.
Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Wato gaskiya ban ɗauka cewa zan ce wani abu ba. Bisa ba abin da na shirya. Wato wai zan ba da wata kisa kaɗan. Akwai ɗan Fulani, wato an yi mutuwa. Da aka yi mutuwa sai ya zo wajen ta'aziyya. Ɗan Fulani ya sha riga mai kyau. Lokacin sallah yayi, sallar azhar, sai a kira shi, sai wuce sai sallah. Yi la'asar ta yi, aka kira shi, sai wuce ya sallah. Magariba ta yi, aka kira shi, sai noki. To me yasa haka? Shi ma dan ma shi komai a cikin shi ba. Wani ma na ɗauka cewa ba a cewa komai a nan, shi sa na ban shirya komai ba. Na? To, alhamdulillah, kuma da Allah, babu shakka wannan masallaci muna godiya da wannan karamci. Kuma wannan karamci gaskiya ba shi kaɗai aka yi wato karama ba, shi professor gaba ɗaya mu ya shafe mu. Muna godiya, Allah saka da alheri. Babu shakka na sha faɗa, professor mun jima da shi shekara 30 muna tare da shi. Ana tare tun ana secondary school. Kuma ga shi Allah ya kawo shi wannan matsayi. Mutum ne mai alƙawari, mutum ne mai gaskiya, mai tausayi. Duk abokan suke tare da shi koyaushe tun tuni, to baya manta da su. Kullum yana tare da su. Duk abin da ya same shi, za mu zo, shi ma zai zo. Saboda ina godiya da wannan ainihin wato wannan walima da aka mana, Allah saka da alheri. Ubangiji Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasancewar dama an ce cin abinci, to ba tsawaitawa za a yi ba, gwanda a ƙyale jama'a su ci gaba da cin abinci. Alabashin an gama a kirawo liman, chief imam, ya ɗan ce wani abu, sai a rufe da addu'a insha Allah.
بسنته إلى يوم الدين. Babu abin da zan iya cewa Da wannan kwamiti na wannan masallaci namu mai albarka, Sai dai na ce musu jazakumullahu khairan.
Tsayawa za ka yi kawai idan ya gama ka gane saboda ka san akwai ɗan distance. So idan ba mutum zai
Kuma wannan yana nuna cewa 'yan uwantaka a musulunci shi ne cikakkiyar 'yan uwantaka. Ɗan uwa idan wani abu ya same shi na alkhairi, a taru a nuna farin ciki a taya shi. Idan akasin haka ya samu kuma, a taya shi jaje. Wannan yana daga cikin akhlaq wanda musulunci ya ɗora mu a kai. To alhamdulillah. Bayani na game da wannan masallaci mai albarka, kusan yau shekara 9 da kusan wata 4 a bokwanci kenan, wanda idan a lissafin Arabiya ne ya kai wajen shekara 9 da rabi. Lokacin da muka je gaba mai martaba, kamar yadda ciyaman na wannan kwamiti ya faɗa, aka rantsar da mu na ji ranar 12 ko 18 ga watan April 2012, ma'ana 12 ga watan April shekara 2012. Muka duba baɗi ne zai zama shekara 10 cif da fara wannan. To alhamdulillahi, da gudunmuwar wannan kwamiti, kamar yadda kuka sani, waɗanda ba su sani ba, masallacin da iya wancan gefen ne kuma ƙasa, ma'ana wancan rabin iya ƙasa kaɗai shi ne wannan masallaci. Amma suka yi ko aka elevating masallaci daga kamsu salawat ya koma na juma'a. Daga komawarsa na juma'a ana ta tunanin ya za a yi a ƙara wannan masallacin, har Allah ya datar da mu da ya datarwarsa yadda masallaci yanzu kusan ya ninka shida, kusan shidan na da. Wannan kuma duk ya faru ne da gudunmuwar waɗannan 'yan kwamitin, wanda yadda muka sani, bi amwalihim wa anfusihim, wasu su yi da dukiyarsu, wasu kuma su ba da lokacinsu da tunaninsu, wasu kuma su haɗa biyu, su ba da dukiyar kuma su ba da lokacin da tunaninsu. Wanda waɗannan bayin Allah da wasu daga cikinsu wanda sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, irin su Dr. Daba, su mai shari'a alƙali ko alƙali Nasiru da sauransu, wanda da su muka yi faɗi tashi akan aje a ainihin wato tabbatar da masallacin nan a matsayin masallacin juma'a. Ina iya tunawa lokacin da aka fara maganar, an fara wannan magana ta rashin zaman lafiya, wasu daga cikin yan kwamiti suka ce ba sai mun je gidan sarki ba. To a lokacin na ce a'a, saboda yanayin tsaro, kuma mu ba ƙarƙashin wata ƙungiya muke wanda za ta kawo mana tsaro ba, ya kamata mu bi normal procedure da ake bi a je wajen Ciroma. An je gidan Ciroma sau nawa, aka zo aka je gidan sarki sau nawa. Duk wannan ƙoƙarin Allah ya cika mana lada a kafa wannan masallaci. Bayan masallaci ya kafu kuma aka samu wannan abu. A karon farko, kamar yadda ciyaman ya ce, ni ba a ɗauko ni ma a matsayin liman ba, a matsayin na'ibi aka ɗauko ni. An mun waya za a yi liman da na'ibai guda biyu, sai aka ce Malam Sani Ashir zai je za a masa jarabawa a matsayin liman, da ni da Gwani Ubale za mu je mu yi jarabawa a matsayin na'ibai. To ina jin a wannan lokacin Malam Sani Ashir ko suna tsarin su na masallacin Ƙofar Nasarawa, take a wurin sai ya janye, ya ce shi ba zai shiga wannan jarabawa ba. To abin da Allah ya kaddara ne shine Allah ya kaddara na zamanto liman, wanda baya cikin tunanina. Fi'ilan tun muna yan ƙanana an ce fahfaz kullu hafizin imam, duk wani hafizin alqur'ani liman ne. Amma ba na taɓa tunanin baya cikin lissafin wai na shiga wannan ranki na limamai, musamman limamin juma'a. Muna makaranta mun yi, a jami'a irin na da ake ne, wannan ya kama, wannan ya kama, mun yi, amma na zama permanent liman, wai zama limamin juma'a, wallahi ban taɓa tunaninsa ba ko a dream ɗina. Kuma gashi Allah ya kaddara yanzu gashi muna tafiya tafiya har ta kai shekara 9. Muna fatan Allah ya ansa mana ayyukanmu, kuma ƙoƙarin da wannan kwamiti ya yi, duk abin da aka gani a wannan masallaci, wallahi da gudunmuwar wannan kwamiti. Wani malami na ana cin daga cikin maganganun da yake faɗa idan ya zo masallacin nan, ya ce shi bai taɓa masallaci kamar mai rai, wanda duk lokacin da ka zo sai kaga wani abu ya canza ba irin wannan, ga tsafta, ga tsari, ga waye. To wannan ba komai ba ne, gudunmuwa ce da jagoranci mai kyau na wannan. Muna wa kowa.
Kowa fatan alkhairi, da masu yi da dukkan da Allah ya basu, da masu yi da iliminsu, da masu yi da su, dukkansu Allah ya saka musu da alkhairi. Ba sai na yi dogon bayani game da harkar promotion ba, tunda kusan duk ɗan alayi ake. Ana Professor Usman Sani Abbas ya yi mana bayani, mafi ƙarancin abin da za ka zama professor a university, idan ka shiga da PhD, sai ka shekara 12. To shekara 12 nan kaɗai ta isa. Ina jin lokacin da muka shiga babu da furfura, amma sai gashi yanzu ga furfura. Lokacin da muka shiga harkar kwamfuta ce ba online, aka ɗora mana abubuwa masu yawa da suka mai da mu muka zama kamar yadda muke. Kuma wallahi duk mutum da ya shiga system ɗin jami'a, ka tarar da shi har yanzu yana da tilawarsa, tilawarsa tana nan garau, to ka masa murna, domin yanayi ne mai cinye lokaci gaba ɗaya. Wallahi ko a gidajen mu muke a yanzu haka, ina da takarda masu neman digiri na bibbiyu, ina da guda huɗu, wasu a ofis, wasu a gida. Ina da masu neman digiri na uku, masu PhD, ina da mutum uku. Wannan zai kawo chapter kaza, wannan zai kawo chapter kaza. Masu neman digiri na ɗaya kuwa sai a baka 10 10, kowanne an ba shi hadisi 100, 120. Hadisi 100 na sai ya fassara tare da kai, kuma fassara ne tunda mu amana mutane, malamai kala kala ne, amana ne. Alhamdulillah, department ɗinmu ya ɗauko tun daga Bukhari gaba ɗaya ya gama, yanzu muna cikin ma'ajim. Kaga wannan ci gaba ne. Kusan littattafan hadisai gaba ɗaya na duniya yanzu manyan ba wanda ba mu fassara da Hausa ba. Inda matsalar mu take kawai a samu nan gaba wanda za su bi za su fassara. To haka kullum aiki ne baya karewa kamar yadda muka sani. Shi yasa za ka ga da mutum ya shiga wannan yanayin, wallahi furfura yake. Wannan furfurar da muka yi ba ta shekaru ba ne, wallahi ta tension ne da tashin hankali, kuma ga challenge yadda aka faɗa. Muna cikin 'yan ɓangare daban-daban. Faculty ɗinmu akwai mutane da yawa, akwai departments da yawa. Ba zai yiwu a fitar da wani result ko a fitar da wani abu a ce banda Department of Islamic Studies. Malam da yake faɗa, lokacin da muka je department ɗin, waɗanda suke amfani da kwamfuta a department ɗin, malaman sun tsufa, masu kwamfuta duk wasu mutum ɗaya ko biyu ba. Sai Allah ya sa aka ɗauke ni da ni da Ayaki da dakta da kuma wani Nura Sani. To sai muka yi sa'a duka mun iya kwamfuta. To sai zama to duk abin da aka yi na department mu za mu sa a kwamfuta mu fitar. In an je faculty har yanka miki a ce Islamic Studies sun kawo result ɗinsu lafiya lau, kuma a bikin tight an yi wane ne. To amma duk lokacin ake ɗauka a lokacin. Shi yasa idan ka ga mutum ya samu irin wannan matsayin, lalle lalle ya ɗan goga, ya samu experience, ya yi gwagwarmaya, kuma ya sarwantar da lokacinsa. Fatan mu dai wannan abu da aka bamu shi akan Alƙur'ani, to Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda za a daga tutar mu a lahira, a ce yadda aka baku wannan shahada babba a duniya akan Alƙur'ani, to a lahira ma kuna cikin waɗanda kuka yi aiki da Alƙur'ani, kuma Ƙur'ani ya zamanto ya cece mu. Wannan shine kalmar da zan faɗa ga 'yan uwa, kuma ina ƙara maimaitawa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. 'Yan uwa da abokaina da na gayyace su suka zo, da sauran malamanmu da suke ainihin wato ba da gudunmuwa a wannan masallaci. Masallaci ne yanzu ana karatu sau shida, malamai suna ba da gudunmuwa, alhamdulillah. Duk da dai na ga akwai masu complain wai ba a zuwa, ce ana zuwa. Dan zuwan da ake ɗin nan saboda abubuwa, mutane suna da zuruf, kuma masallatan da yawa, kuma yanayin unguwar ga yadda take. Alhamdulillah, a gode in ka samu kaɗan. Ibn Usaimin yana cewa wallahi in ya je majalisi ko mutum ɗaya ya tarar ya karantar da shi, baya jin cewa ya yi hasara. Saboda me? La'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shirya da mutum ɗaya ya samu wata shiriya ta hanyar ka, ya fi da abin da za ka tara. Da haka alhamdulillah masallaci ya ci gaba, kuma ga abin da aka buɗe na mu'assasa, muna da marayu kusan mutum 800. Marayun nan duk abin da ya shafi karatunsu na islamiyya da na boko, duk a ƙarƙashin wannan mu'assasa ake. Muna gina rijiyoyi. Rijiyoyin da aka gina a wannan masallacin ne suna da yawan gaske. Waɗanda suka musulunta ana zuwa a ƙara musu ilimi saboda su tsaya a masallaci. Duk wannan yana cikin ayyukan da alhamdulillah dan wannan shekara 9 aka wasa'a aka samu, kuma ana ci gaba da yi, banda seminoni da muke. Kwanan nan ma za mu yi seminoni ta 'yan kasuwa, an yi ta ladanai, an yi ta limamai, za a yi samina ta 'yan kasuwa insha Allah. Kuma duk abin da yake damun mu da irin kasuwancin da ake samu, 'yan Mu suna yi wanda bai dace ba a musulunci. Mun sa manyan malamai da suka san ɓangaren za su yi mana rubutu mai kyau da Hausa. Kuma amfanin a buga din shine wata ran za mu iya buga littafi saboda wannan da aka yi ƙarƙashin wannan masallaci da wannan mu'assasa, gashi nan wanda yake so kaga zai samu mai fa'ida ce. Shi yasa duk wanda ya rubuta sai masa yayi rubutu mai kyau, irin academic rubutu, sai mu sanya insha Allah, mu gayyato mutane kuma kowa a bashi kofi wanda wannan zai kai ya yada ilimin insha Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ɗaya daga cikin daɗi da nake ji cewa tunda malam ya zo yake tafsir a wannan masallaci, ni nake ja mai baki cewa Ramadana za mu fara shi tun farko har mu gama muna tare da malam. Insha Allah wannan haka aka ta yi wannan tsawon shekaru da malam yake a wannan masallaci. Kuma a iya tsawon wannan shekaru da muke tare da shi, wato na tadda halaye na dattako cewa malam dattijo ne. Kuma kamar yadda muka sani dama malam saraki ne, bayan liman ne shi dama kuma saraki ne, tunda ya gaji sarauta, kuma ko yau zai iya yin sarki a wani gari daga cikin garuruwan nan na Najeriya. Allah ya saka da alkhairi. Akwai daga cikin 'yan uwa na wannan kwamiti na wannan masallaci wanda tare ake gwagwarmayar nan da su gaba ɗaya, akwai Malam Suleiman Ladan da ya samu text na invitation na ya zo walimar, sai ce wallahi yana gida bai da lafiya, yana da ciwon baya wanda yana tunanin la'alla sai an mai aiki. Ina son amfani da wannan dama wanda zai addu'a ya saka marasa lafiyar mu daga cikin kwamitin masallaci a cikin addu'a. Sannan kuma kamar yadda ya faɗa, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin mambobi na kwamiti su ma a sa su a cikin addu'a. Akwai Alhaji Magaji, shi ma yana kwance yanzu a asibiti na urology, bai da lafiya. Da ya ga text ɗin ya ce ya turo da reply cewa lalle yana taya malam murna, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi, kuma yana asibiti. Akwai makoci na masallaci, Alhaji Belloli, ban sani ba ko ya zo, shi ma bai da lafiya, amma shi ma da ya samu sako yana asibiti na New Age nan na masu diabetes, yana can, amma da ya samu saƙon yana gadon asibiti, shi ma sai da ya ce yana fatan alkhairi kuma a gaishe mai da malam. Akwai Malam Tahir Idris barista, wanda shi ma ya ce a yau aka sa mai tafiya, zai tafi Oyo a jirgin 11. Ya ce to shi ma yana fatan alkhairi, ya so a ce yana tare, kasancewar duk da su aka yi wannan gwagwarmaya na wannan masallaci, yau ga masallaci ya zama inda ya zama. Allah ya saka da alkhairi. Ina sake yin tuni ga MD na gidan rediyo Kano cewa wannan alkawari da ya mana cewa za a dinga sa program, zai kuma dinga ba da lokaci liman ko ɗaya daga cikin masu karatu na wannan masallaci su je gidan rediyo Kano su yi program, cewa insha Allah a wannan tenuwa tashi zai ƙoƙari ya ga ya sa mana wannan. Don Allah yadda muna godiya. Ban sani ba ko ciyaman zai tofa wani abu akan haka. Sannan kuma akwai karatu na mata wanda liman ya assasa a wannan masallaci. Da ana yi ne iya azumi, amma da mata suka ji daɗi suna amfanuwa, sai suka ce suna roƙo a gaya wa kwamitin masallaci wa'annan malamai fa suna amfanuwa da su, da Allah a sa wannan wa'azi ya zama duk ƙarshen wata. Cikin sahalewa da jagoranci na mai girma ciyaman ya ce to ai tunda abu ne mai amfani kuma ana ganin canji a mata na unguwa, kasancewar lallai ana ganin suna amfanuwa da karatun da suke zuwa, sannan da yawansu ma ba ma zuwa suke ba, sun ce suna jiyowa ta lasifika kuma suna amfanuwa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci.
A na ɗaya ina miƙa godiya ta musamman ga shi MD da ya ɗauki wannan nauyi, wanda insha Allah na tabbatar zai aiwatar. Saboda haka wannan ba ƙaramar gudunmuwa ba ce ga al'ummar musulmi. Sannan a taƙaice, a madadin shi Professor Umar Abbas, ina miƙa godiya ta ga duk wanda ya halarci wannan taro na karrama shi Professor Umar Abbas, saboda ba ƙaramin lokaci ba ne da aka bayar, saboda yadda muka san hidimomi na yau da gobe, amma aka Ba da wannan lokaci aka zo. Saboda haka muna miƙa godiyanmu, kuma ina miƙa godiyata ga 'yan kwamiti na masallaci wanda suka ɗauki nauyin tabbatar da wannan walima. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci filin shi ya yi extending har kwanar Adamu Aliyu Kiyawa Street. Saboda haka muna fatan nan da waɗansu 'yan watanni ko shekaru za a faɗaɗa wannan masallaci, wanda niyyar kwamiti shine su gina makaranta. Saboda haka malam, akwai babban aiki. Kuma wataƙila zan roƙi malam a wannan gaɓar cewa a ɗan gutsuro mana wani ɓangare na jami'an nan na Quranic Science, ya zama na cewa an zo an assasa shi a nan wajen, so that ya zama na cewa zamanka a jami'a da zamanka a nan wajen ya kafa wani abu wanda zai ɗore, zai zama sadakatin jariya ga wannan masallaci, gare ka, ga dukkan musulmi. Saboda haka a nan nake ji za mu kawo ƙarshen wannan walima. Saboda haka shi MC zai to akwai Malam Hafizu Rogo, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suke raya wannan masallaci, zai rufe mana da addu'a. Malam Hafizu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin rufe da addu'a, zan ɗan tofa kalma ɗaya game da shi Profesa Umar Abbas, wanda ban ji mutane sun yi magana a kansa ba. Wato a gaskiya, wanda ya mu'amala da Profesa Umar zai ga yana da wata ɗabi'a, shine ɗabi'a ta tawadu. Wato da yawa wani in aka ce ya kai matsayin dakta, sai kaga yana jin kansa, sai ga wani kamar ma yana ganin ƙasa ba za ta ɗauke shi ba. To amma gaskiya Profesa tun yana marhala ta dakta ɗin, to mutum ne mai tawadu, yana da ƙasƙantar da kai, bai ɗauki kansa a bakin komai ba. Da wannan ɗabi'a ce mai kyau ƙwarai da gaske da ya kamata duk mutumin da yake da ilimi ya zama yana tare da ita. Wani mawaƙi yana cewa: "Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali yartaqi." Shi tawadu yana daga cikin ɗabi'un masu tsoron Allah ne. Kuma wato da wannan tawadu'un ne Allah yake ƙara wa mutum promotion, ya dinga ci gaba har ya kai matuƙa. Da haka muna roƙon Ubangiji Ta'ala da ya dawwamar da shi akan wannan ɗabi'a. Duk wanda ya zo wannan walima, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya taya shi riƙo. Allah Ubangiji Ta'ala ya ƙara faɗaɗa iliminsa. Allah Madaukakin Sarki ya sa al'umma ta ci gaba da amfanuwa da iliminsa. Ɗan kwamitin wannan masallaci da irin ƙoƙarin da suke yi na haɓaka wannan masallaci da abubuwan da ake gudanarwa na karatuttuka da sauran abubuwa na da'awa, to muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ƙarfafa musu gwiwa. Allah Madaukakin Sarki ya ƙara shige musu gaba, matsalolin da suke damun su Allah ya warware musu. ‘Ya'yansu da zurriyarsu Ubangiji Ta'ala ya musu albarka. Allah Madaukakin Sarki wannan aiki nasu ya sanya musu a mizanin kyawawan ayyuka. Halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro a wasu gurare, Ubangiji Ta'ala ya zauna da mu lafiya. Halin da muke ciki na rashin tsaro a ƙasar nan, gashi masifar har ta fara shigo mana nan jihar Kano. A jihar Zamfara da ina ne an fatattako barayi da masu kidnapping, to yanzu sun zo nan jihar Kano. Akwai nan local government ɗinmu ta Rogo, akwai gari da muka saba muna zuwa da'awa, yanzu ma mun haƙura cewa mun je kawai sai dai mu tsaya iya Rogon, ba lallai sai mun shiga can ba. An fara zuwa ana ɗauke mutane ko a zo a fasa shaguna na mutane a kwashe kaya. Don haka muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Masu yin wannan ta'addancin, idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Idan kuma ba za su shiryu ba, to Allah ya nuna mana abun mamakin ƙudurarsa a kansu.
Allah ya sa su koma su riƙa kashe kansu da kansu. Allah madaukakin sarki ya kaskantar da su, ya ba wa sojojin Najeriya nasara a kansu. Halin da muke ciki kuma na tsadar rayuwa da rashin ciniki a kasuwanninmu da matsaloli, Ubangiji ta'ala ya yi mana. Allah ya yi mana. Allah, mun san ba wanda zai iya. Shugaban ƙasa abin ya fi ƙarfinsa, gwamnoni abin ya fi ƙarfinsu. Ubangiji ta'ala, amma waɗannan abubuwan ba su fi ƙarfinka ba. Allah madaukakin sarki ka yaye mana. Akwai marasa lafiya wanda an lissafa su a nan waje da kuma waɗanda ma ba a faɗa ba a gida da asibiti musulmi, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu, Allah ya yaye musu. Sannan akwai wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin 'yan kwamiti na wannan masallaci da iyayenmu da sauran musulmai, Ubangiji ta'ala ya gafarta musu, Allah ya haskaka kabarinsu, Allah ya sa kabarinsu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Duk wani musulmi da yake cikin kaka na kayi da matsalolin rayuwa, Ubangiji ta'ala ya yaye mana gaba ɗaya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kai, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode, mun gode. Bisalam.